Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A yau dai muke samun labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na fuskantar barazana daga ƙungiyoyin Saudiyya da ke farautar ɗan wasan tsakiyarta Kevin De Bruyne mai shekara 32. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta siyar da golanta na Spaniya Robert Sanchez mai shekara 26 a wannan bazarar. Akwai kuma yiwuwar ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauko golan Ingila da Arsenal Aaron Ramsdale mai shekara 25 a madadinsa. Chelsea na farautar ɗan wasan baya na Barcelona da Faransa Jules Kounde mai shekara 25. Ita kuma Manchester United na nazarin ɗauko ɗan wasan tsakiya na Real Betis Rodriguez mai shekara 29, yayin da ɗan wasan na Argentina kwantiraginsa ke dab da ƙarewa a ƙungiyar ta Real Betis. Ƙungiyoyin Saudiyya Al Ittihad da Al Nassr na rububin ɗan wasan baya na Manchester United da Faransa mai shekara 30 Raphael Varane. Manchester United ɗin kuma na sa ido kan ɗan wasan baya na Juventus mai shekara 26 Bremer domin maye gurbin Raphael Varane ɗin, kuma za ta iya biyan kuɗi da ya kai Euro miliyan 60 zuwa 70 don ɗauko ɗan wasan na Brazil. West Ham na shirin ware kuɗaɗe don karɓo ɗan wasan gaba na Bournemouth mai shekara 26 Dominic Solanke. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na nazari kan ɗan wasan tsakiyar na West Ham mai shekara 26 Lucas Paqueta, in dai har ɗan wasan tsakiyarta na Portugal Bernardo Silva ya bar ƙungiyar. Matashin ɗan wasan Ingila Adam Berry mai shekara 18 na shirin ƙulla yarjejeniya da Nottingham Forest bayan barin Manchester United. Manchester United ɗin kuma da Arsenal da Tottenham na rububin ɗan wasan tsakiya na Fenerbahce mai shekara 24 Sebastian. Makomar De Ligt a Bayern Munich ta dogara ne da yanke shawarar wanda zai maye gurbin Thomas Tuchel, yayin da ƙungiyoyin na Ingila ke rububin ɗan wasan na baya na Bayern Munich. Duka duka dai nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.